Shugaban ƙasar Masar, Abdul Fattah al-Sisi, ya gina gidaje miliyan 1 cikin shekaru 4 da yake kan karagar mulki. Kar ka manta, za ka saurari wannan labarai daga wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan ka yi subscribing tun a baya, muna so ka danna like kuma ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan labarai namu akan wannan channel ɗin tamu. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ƙaddamar da gina rukunin gidaje guda 67,000 da gwamnatinsa ta gina akan kuɗi dalar Amurka biliyan 1 a wani sabon birni da ya gina a ƙasar ta Masar, wato Egypt kenan. Wannan rukunin gidaje su ne cikon gidaje guda miliyan 1 da gwamnatinsa ta gina a cikin shekaru 4. Gidajen guda miliyan 1 sun lashe zunzurutun kuɗi dalar Amurka har dala biliyan 15 gaba ɗaya jimilla an ka haɗa kenan. Shugaban ya sha alwashin ƙara gina gidaje miliyan 1 a ƙasar cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban dai ya samar da sabbin birane ne yayin da yake gina gidaje da suka ƙunshi masallatai na Juma'a da kuma masallatai na Kamsu Salwat da filayen wasanni da asibitoci da makarantu a guraren shaƙatawa a wannan ƙasa ta Masar, wato Egypt kenan. Wata miyar sai a makwabta, mu ma Allah ba shugabanninmu ikon taimaka mana su gina mana wannan sababbin birane a wannan ƙasa tamu, kuma Allah ba mu zama lafiya. Kar ka manta dai a ƙarshe ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, abin da muke so ka danna ƙararrawar sanarwa domin muna ɗaura bidiyon muka samu wannan bidiyo mai muhimmanci. Kuma kar ka manta, muna kawo maka labarai ne wanda suka danganci al'amura na yau da gobe na gida da kuma waje. Mun gode.